An ceto yara guda 50 a kurkukun ƙarƙashin ƙasa da ke wata coci a jihar Ondo da ke jamhuriyar Najeriya. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Labarin da ke fitowa daga jihar Ondo, Najeriya, akalla yara guda 50 ne aka ceto su a gidan ƙarƙashin ƙasa da ke wata coci a wani gari da ke jihar Ondo. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, an sace yaran ne an kuma ajiye su a wani gidan ƙarƙashin coci da ke jihar Ondo. An kama faston cocin da wasu da ke aiki tare da shi yayin da 'yan sanda suka kai su mame gurin. Yayin da hukumar 'yan sandan ta kai su mame, ta yi nasarar cafke wanda ake zargi da alhakin wannan mummunan abu. Kai tsaye babu wani ɓata lokaci aka hange su a motar 'yan sandan sintirin, sun wuce da su caji ofishin 'yan sandar. A wata murya a bidiyon na cewa yara ne da aka sace aka kuma gano su a wani kurkukun ƙarƙashin ƙasa da ke cocin Valentina na jihar Ondo. A yanzu haka dai an yi nasarar kama babban faston cocin da wasu mambobi, kuma su ma an gansu a cikin motar sintirin na 'yan sandan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Funmi Odunlami, ta tabbatar da gano yaran da 'yan sanda suka yi. Odunlami ɗin ta ci gaba da cewa waɗanda aka ceto ɗin an kai su hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Akure. A cewarta, banda cikakken bayani a yanzu, amma ana gano waɗanda suke da alhakin za mu sanar da 'yan jarida. Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.